Wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sister, kamar yadda kika sani, da yake an yi daidai, ita wannan ɗaliba ta ce wanda yake mai hazaƙa, kuma Allah ya kawo ta nan da tana ci gaba da aiki kamar yadda ya kamata. To, kamar yadda muka yi alƙawari za mu dawo a sake tallafa ma waɗannan bayan Allah, to ga mu mun dawo. Insha Allahu mun zo wancan sati, Honorable Commissioner Fa'ika Ahmad ta ma'aikatar jinƙai da agajin gaggawa ta yi alƙawarin cewa za mu sake dawowa domin su ma waɗannan mu tallafa musu, domin sanda muka dawo ba mu samu wannan tallafin ba. To, Allah ya ƙaddari wannan alƙawalin ya cika, ga mun dawo domin mu tallafa ma waɗannan bayan Allah ɗin. Insha Allahu ga abin da ya kamata, ga abubuwan da ya kamata mu ba su. Kowace za mu ba ta 10,000, insha Allahu, tare da jikka ta wasu kayan masarufi da sauran abubuwa. Insha Allah ɗan buɗe.
Eh, bari a buɗe a yi sample. Sai.
Alhamdulillah Allah. Mun gode maku. Mun gode wa Allah. Mun gode muku. Allah zai ƙara ɗaga ku. Muna godiya gare ku bayan Allah. Allah zai ƙara ɗaga ku.
To, wace addu'a za ki ma wannan gwamnati?
Yawa gwamna godiya.
Wannan gwamnati, Allah ka mata albarka. Allah shi ƙara ɗaga ta. Allah shi ƙara baku abin da kuka biɗa. Da albarkacin Annabi da Alƙur'ani.
Ita ma kwamishinan wannan ma'aikata, wani sako gare ki zuwa?
Ita ma ina godiya gare ta. Allah kai mata albarka. Sannan kuma Allah shi ƙara ɗaga ta. Abin da take nema kuma Allah shi ƙara bata. Allah shi albarka.
To, wannan abin da aka ce mu kawo maki ne, wannan taimako, wannan kwamishina ƙarƙashin jagorancin gwamnan mu Dr. Muhammadu Bello Matawalle. To, wannan 10,000 ce aka ce a baki tare da wannan kayan. Insha Allah Allah.